A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malamai da sharifai da yan uwa almajirai, muna muku barka da warhaka. Sannan muna muku barka da sake kasancewa da mu a cikin wannan gida na mai tarin albarka. Muna makuwa fatan alkhairi da fatan kowa ya wuni lafiya kuma cikin ƙoshin lafiya. To insha Allahu ta'ala, kamar yadda muka muku alƙawari cewa sa cikin littattafanmu za mu riƙa ɗauko sirri guda ko wani littafi da muka ambata muna bayarwa domin cire yan uwa cikin kwankwanto, kamar yadda muka fara a jiya insha Allahu ta'ala. To da izinin Allah da yardan Allah kuma ga Allah ya ƙara ba mu lokaci, yau ma muna ɗauke da wani sirri cikin sirrukan da muka ce za mu bayar da izinin Allah. Wannan sirri ba kowane sirri ba ne ɓace sirrin ɗale sihiri, ma'ana lalata sihiri. Insha Allah, kafin mu shiga cikin bayanin wannan sirri, idan yau ne farkon zuwan ka wannan channel na mai albarka, a taimaka ka danna mana alamar subscribe, nan ka danna ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all, sannan ka danna liking, kai sharing nashi zuwa ga 'yan uwa almajirai, domin kowane lokaci muka ɗaura sabon sirri YouTube sanar da kai. Mun gode. Don insha Allah ta'ala, wannan dahalin sihiri ne wanda wannan ibdalin sihiri wanda ba wanda ka saba ji ba ne, sakamakon wannan lalata sihiri ya sha bamban da wanda ka saba ji ko ka saba amfani da shi. Sakamakon wannan sirri na hadimai ne na lalata sihiri, safi ne aka maka, sarƙulla ne, jifa ne, sammo ne, makar ne. In dai aka ma jifa aka tabbatar da asiri ne aka ma, na Allah a jarraba wannan sirri. A taƙaice ma wannan sirri an yi son wanda aka ma jifa aka yi aka yi aka yi ba a samu nasara ba, sannan a jarraba wannan aiki. Wannan aiki insha Allahu ta'ala, wannan sirri idan aka duba cikin littafin Sihirul Hindi na Sheikh Husaini Sazali Falaki, to insha Allahu za a ga wannan sirri da izinin Allah. Wannan kuma sirri mujarrabi ne. Da fari dai ana rubuta wannan sunaye da ayoyi kamar yadda ka gansu a faranti, farin faranti, irin kamar faranti haka fari irin na Indiya haka waɗanda ake bugawa, wasu ma ana cin abinci da su. To ana rubutawa akan faranti kafa bakwai. Insha Allahu in aka rubuta kafa bakwai sai a sha, kullum ake sha. In dai sihirin ya gagara, ya gagara, an yi an ya gagara, to dan Allah a kama rubuta mai kullum kullum, ana rubuta mai wannan sunaye da ayoyin, ana rubuta mai kafa bakwai yana sha kullum. To da izinin Allah kowane irin sihiri aka mai, in dai ba an turo an haɗa shi da aljanin da zai kama lalata magani ba ne in ya sha, in dai ko aljani ne aka turo mai a jikin shi yana sha, to wallahi sai ya tashi daga jikin shi. Kuma wallahi dukkanin kowane irin sihiri aka mai a duniya, ko tsafi ne ko menene, sai ya karye da izinin Allah. Wannan sihiri mujarrabi ne, domin a cikin littafin gaskiya akwai sirrika kala-kala manya-manya, amma sai muka ga farawa ne muka ce to bari mu fara ba da wannan sirri, ko shi ma ba a bashi a baya ba. In dai wajen lalata sihiri ne, ta izinin Allah kowane irin sihiri ne akan mutu, kowane iri ne, da izinin Allah sai ya kare. Sannan kuma in aka ci gaba da aikin aka ga cewa aikin dai sai a hankali, to a kama haɗa mashi da na maganin buɗe taurari, domin yana iya yiwuwa hadiman sun karya sihirin, to amma ba abun gaba, taurarin shi sun kulle. To da izinin Allah, afwan yan uwa, inda na manta cewa ba da tawada ake yin rubutun ba, kayan haɗin shine miski da za'afaran da ambar, insha Allah su ne kayan haɗi. Kuma ba ga allo ake rubutawa ba, a faranti ake rubutawa, fari faranti na Indiya insha Allah ta'ala. To da izinin Allah in dai aka yi wannan sirri, in dai aka yi wannan sirri, to da izinin Allah kowane irin sihiri ne aka mai, wallahi sai ya kari yan uwa. Wannan sirri mujarrabi ne, mujarrabi ne. Mu ma abin da ya samu kawo wannan sirri domin taimakawa yan uwa waɗanda ake musu asiri a ce wai bai karuwa, an yi an yi bai kari ba. Sannan kuma yan uwa kada ku manta cewa izinin wa'annan sirrika da muke sawa yanzu shine wa'in iya mabiyanmu na wannan channel wanda suka yi subscribe. In kuma baka yi subscribe ba, to ka daure ka je ka yi subscribe domin ka samu izini ga wa'annan sirrika. Kuma insha Allah yan uwa, kamar yadda muka ce, mun san ba za a yi amfani da irin wa'annan sirrika ba ta hanyar da bata dace ba. Dan Allah in an san mutum azzalumi ne, macuci ne, an mai sihiri ne, sannan kuma an gaza warkar da shi, to dan Allah yan uwa, ba don dai taimako ba, ba mu ba da shawara a yi aikin ga macuta ba da izinin Allah. To yan uwa, kamar yadda muka ambata a baya, sai kun riƙa ba mu ƙwarin gwiwa wajen danna mana subscribe waɗanda ba su danna ba, domin ci gaban karatun da muka ɗauka. Waɗanda kuma suka danna, to dan Allah su taimaka su yi liking a wannan bidiyo, su yi sharing nashi zuwa group group na almajirai domin samun ci gaba da karatunmu da izinin Allah. Sannan kuma yan uwa, kamar yadda muka ambata, Lallai wa'annan sirrika, kamar yadda 'yan uwa almajirai suka sani, wallahi wa'annan sirrika su ne asalin sirrika wa'anda ake dacewa da su 100%. To insha Allah ku kasance da mu, ku riƙa ba mu ƙwarin gwiwa kamar yadda kuka saba insha Allah. Insha Allah sai kun ƙara jin mu a wani bidiyo ma da izinin Allah. Za mu riƙa ba da littattafai guda guda, muna ba da sirri guda guda har lokacin da Allah ya sa channel namu aka ƙara samun mabiya. To insha Allah za mu fito mu ci gaba da bayarwa kamar yadda muka fara da izinin Allah. Ku dai ku ci gaba da ba mu ƙwarin gwiwa kamar yadda ya kamata insha Allah ta'ala. To anan muka zo ƙarshen wannan sirri da izinin Allah. Kuma wannan sirri mujarrabi ne, yan uwa kada a manta da subscribe da liking da sharing nashi zuwa ga yan uwa almajirai. Sannan kuma jiya na ce a duba a description, za a ga addu'an da za a yi wajen istikaran da izinin Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil.